Cece kuce na ci gaba da wakana dangane da tuhumar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da haɗa kai da Faransa domin wargaza ƙasar Nijar da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Wanda al'amari ya matuƙar da hankulan mutane, ya sa mutane suka dinga mayar da martani tsakanin juna. Yayin da gwamnatin Najeriya ta ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu suka karyata wannan zargi. Da dama malamai sun tofa albarkacin bakin su dangane da wannan al'amari, yayin da suka bayyana abin a matsayin abu wanda zai kawo tashin hankali da hatsaniya, yayin da wasu suke ƙoƙarin kare Bola Ahmed Tinubu din, yayin da wasu suka tsaya a tsakiya ganin cewa an yi bincike an tabbatar da wannan abin da ake zargi gaskiya ne ko ba gaskiya ba, yayin da wasu ɓangare kuma na Nijar din suke ta mayar da martani, wanda hakan ya ja mummunan martani daga manyan malaman Najeriya dangane da kalaman da suke ta yi na rashin kan gado, wanda ya nuna kamar faɗa ne da Najeriya baki ɗaya, ba wai shugaban Najeriya ba. Kama wasu ɓangare na malamai kamar irin Sheikh Barista Ishaq ya yi jawabi dangane da ganin cewa ya fi gaskata jawabin shugaban ƙasar Nijar ɗin akan shugabannin Najeriya bisa zargin da ake ta yi cewa yana da alaƙa da wato ainihin ƙasar Faransa wajen rusa ƙasar ta Nijar, wanda haka zai iya bayuwa ga rusa arewacin Najeriya. Wannan yasa dai Barista Ishaq ya ce ba yadda za a yi mu kore wannan tuhuma sai in an zo da dalilin da zai iya kore ta, ba wai kawai bata maganan Allah wadai ko kuma nuna cewa maganan nashi ƙarya ne ba, domin shi ya yi magana ne kuma yana takama yana da hujjojin da yake da su wanda ya tabbatar da zargin nasa. To don haka shugabannin Najeriya ya kamata su zo da hujjoji da zai tabbatar da kore wannan zargi da shugaban ƙasar Nijar ɗin yake yi akan wato ainihin shugaban Najeriya Bola Tinubu dangane da wannan kwangila. Bari ba ku dama domin ku saurari jawabin Sheikh Barista Ishaq dangane da wannan al'amari.
Duba ja da baya. To ba nan ne yake da tashin hankali ba. Ina jin da yawan ku a media kun ga yadda shugaban ƙasar Nijar yake bayanin yadda insecurity yake tafiya a Najeriya. Ba wanda ya zarga sai shugabanninmu, da yadda ake son a mayar da wani guri ko gaba ne, wani dajin gaba a Sokoto, ana so a mayar da shi sansani na 'yan ta'adda, musamman wannan Lakurawan da waye da sauransu. Wanda wannan shi zai nuna ma cewa ashe inda wannan magana tasa gaskiya ce, kaga Boko Haram ma tsaro, wato tsaro wa arewa aka yi dan a karsara arewa. Wannan bandit din da banditry da kidnapping da ake shi ma duk da a karya arewa ne. Kuma za ka yadda da wannan, domin ba abin da muke dakama da shi sai noma da kiwo, yanzu da an lalata su. To abin da yake da tashin hankali, shi wannan shugaban ƙasar Nijar sai yake cewa da sa hannun, ma'ana da masaniyar shugabanni duk abin da yake faruwa. Kuma yanzu dan Allah mu kalli irin su Mali da dukkan wasu ƙasashe da Burkina Faso da Chad, duk wani mutane da Nijar, duk inda Faransa take sun kore ta, saboda ba abin da Faransa yake kawowa sai bala'i. Amma mu shugaban ƙasar mu ya je ya nace sai ya kama da su. Sai ya kama da su. An haɗa mu da insecurity. Yanzu ka kalla, an fa fara karya arewa ne tun 1999. A kashe mana airport, a kashe mana kaza, manyan sojojinmu a musu ritaya, manyan masu mukami a musu ritaya tun 1999 zuwa yanzu. Yanzu kuma an zo an ci gaba da yin wannan saboda rashin tausayi. Wanda kaga na ga waɗansu a media suna ƙoƙarin su ba gwamnati kariya. Wannan magana ta fi ƙarfin gwamnati ta ba ta kariya. In dai da gaske ne wannan magana da shugaban wannan Nijar ya faɗa ƙarya ne, to shugaban ƙasa ne zai fito ya addressing mutane ya gaya musu gaskiya, kuma su kai shi kotu, su ce ba su yadda ba, su ce ba su yadda ba. Amma ni da matsayina na talaka ni na yadda don abin da ya faɗa a ciki gaskiya ne. Sai in gwamnati ta zo ta yi debunking wannan abin ta warware shi, to shine zaka ce ba gaskiya ba ne. Amma in ba haka ba, me dalilin zai sa a yi Boko Haram? Me dalilin za a yi kidnapping da banditry? Me dalilin da Lakurawa za su zo? Kuma wannan shi yake gaya ma cewa masu cewa wai a zo a yi sulhu da bandit, wallahi wannan magana ƙarya ce. To ba su suke shirya ba, tsara musu aiki. Tambayar da za ka yi shine, yanzu ni yanzu ina da digiri, kana da digiri, wannan yana da digiri, amma za mu samu bindiga sai mun sha wahala, sai mun je mata lasi, sai an koya mana, sai an mana kaza. Lala baka ba? To su ake ba su bindiga? Sophisticated makami fa ake ba su, ake ba su?
Wa yake koya musu? Ko ABCD zuwa Z fa ba za su iya ba. Da yawan su ba za su iya alifin ba'un zuwa ƙarshe ba fa. Da yawan su ba su iya karanta daga alamtar kaifa zuwa minal jannati wan nasi ba. Da yawan su ba wanda zaka same shi ya gama secondary ko ya yi diploma. A ina suka samu wannan? Waye yake ba su? Waye yake ba su? Ya kamata a binciken waye yake ba su. Yau da a cikin mu nan waɗansu mutane biyar za su je samu bindiga su ɗan kai hari wani guri, wallahi sai an can kuma mu. Duk inda muke sai an kamo mu. Amma su su kashe sai abin da suka ga dama, wai sai a zo a ce wai a zo a yi sulhu. To da wa za ka yi sulhu? Shi wanda za ka yi sulhun da shi ba yin kansa ba ne, sashi aka yi. Kamar yadda shi wannan shugaban ƙasar Nijar ɗin ya faɗa. Sashi aka yi, ake taimaka mai da makami, ake taimaka mai da kaza, ake taimaka mai da kaza. To ta za ka yi sulhu da shi? In ka kai sulhu da shi, sai in ya tabbata wannan maganar da shugaban Nijar ya faɗa ƙarya ce. Amma in dai gaskiya ya faɗa, to da wa za ka yi sulhu? Da za ka yi sulhun da shi ma da ba a sa shi ya ma wannan ba. Shi sa za ga yadda ya kamata a yi sai a ƙi, ga yadda ya kamata a yi sai a ƙi. To wanda kaga mu arewa yanzu kamata yi wannan, kan mu rena wannan info, kan mu yadda yan boko su yi mana wayo su ce ai kaza ai kaza, a'a. Tunda an yi tuhuma kuma an ambaci suna kuma an ce da sanin shugabannin Najeriya, to su fito su wanke kansu. Kuma wankewar ba fa kawai su ce ƙarya ba ne, a'a, sai mun gani a aikace. A aikace a gama da su shine za mu yadda. Amma ba ka ba za mu yadda ba. Wanda wannan ya sa dole manyan arewa wallahi dole sai sun shiga taitayinsu. Wannan al'ummar haƙƙi ce a kansu. In ba tsere ta ba, wallahi Allah ba zai bar su ba. Haka malaman da suke yankin arewa wajibi ne su haɗa kai don ‘yanto arewa. Ibnu Taymiyya da Tatar ta zo zama yi fita yi sai da ‘yanto yankinsa. Haka 'yan siyasar mu, haka 'yan bokon mu, haka matasan mu. Wato matsalar 'yan Najeriya guda ɗaya ce: kowa in ka ba shi kuɗi zai iya sayar da ma da al'ummarsa. Kowa. Yanzu ba akwai malaman da na sani matasa, wai dalilin da suke shigo da shi, ai muna da wani zai zama gwamna, yana so ya takara gwamna, wani ma yana so ya takara gwamna, in ba mu taimaka wa Tinubu ya ci ba a 2027, shi ma ba zai ci ba. To kar ya ci mana. To dan bai ci ba sai me? Da yanzu da bai ci ba yanzu mutuwa kai. Yanzu da bai ci ba mutuwa kai, kuma da ya ci rayuwa kai. To da haka ya zama dole wallahi haɗa kai. Wannan abin da shugaban ƙasa yake so ya samu a ciki na kawo mana Faransa a yankin arewa a ringa kashe mu, insecurity ya yawa, to gaskiya kan bai da wannan. Kuma wannan maganin da shugaban Chadi ya faɗa, kar ka ƙaryata a Niger, ko da baka ce gaskiya ba ne, ni dai ba zan ce ƙarya ba ne har sai in an yi abin da ya kamata akan wannan maganar. Amma mutane ba tausayi, ba tunanin cewa za a ji ranar alkiyama. To ku sani Allah maɗaukin sarki sai ya tambaye ku. Shi sa ya ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Za mu tambayi manzanni, za mu tambayi wanda aka aikawa, za mu tambayi shugabanni, za mu tambayi mabiya. Kuma matsalar shine abin da Allah ya ce, sai ya ce wal waznu yawma idhin al haqq. A ranar alkiyama mizani za a sa, a sa wa shugaban kasa, a tawa talaka. Me zai fitar da mutum shine faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Duk wanda mizanin sa yayi nauyi na lada, to wannan ya rabauta. Amma man khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Kuma abin da zai baka maki, yan siyasa arewa, me kake nema? Sai ga talaka bai da miliyan 1 yana walwala yana jin daɗi, amma kai ka saci biliyoyi, ka yi gidaje, ka yi motoci, ka yi komai, amma har yanzu ba ka da 'yancin da za ka tsaya wa kanka, ka tsaya al'ummarka. Kowa a bashi kuɗi, kowa kuɗi, 'yan siyasa kuɗi, shugabannin arewan kuɗi, malamai kuɗi, talakawan kuɗi, matasan ma duk sun lalace, kuɗi suke so a basu. To in za mu gyara, mu gyara. An haska mana wannan maganar, in gaskiya ce to mu tashi mai aiki, in ba gaskiya ba ce waɗanda aka tuhuma su fito su barrantar da kansu ta hanyar da ta dace. Kuma wallahi ku daina tsoron mutuwa kwata-kwata, dan da mu tsaya bandit suna ciwo gari suna zuwa so su ratsa ka gida a kashe ka, wanda mu fito gaba ɗaya, wanda zai mutu ya mutu, wanda kuma zai rayu rayu, dan ai ba wanda zai wuce kwanansa.
Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ta'ala ya samu dace.
Kafin shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa, ya yi ta nufin zuwa France. A ɗan tsakanin nan ko wata guda da shi da Farin da ya sun je sun yi wajen sati nawa.
Ta dama wannan shine dalili. Sai dai Allah madaukin sarki kawai mu ne ba ma yin abin da ya kamata, mu san kanmu ba. Ba mu san kanmu ba. Wani ko addu'a baya yi. Ni abin da ke tayin mun da hankali shine kowa a arewa kuɗi yake so a bashi. Kowa kuɗi, mai kuɗin kuɗi yake so, talakan ma kuɗi yake so. Duk wani malami da ya fi sanin Allah shi ma kuɗi yake so. Wallahi wallahi wannan abin da suke faruwa waɗansu suna sane. Sun sani. Ai kana kallon abin kai ma ka san wannan ai ya za a ce wai bandit har yanzu abin da ban gina da shi wai bandit wai sun ƙarfin wai security Najeriya. Ta ina? Wannan fa wani zuwa yayi karanta, yayi ilimi, yayi kaza, yayi kaza, ko sai a samu wani ajeji ya fishi. Kuma idan kun yi alkawari da su ba su suke sawa ba kamar yadda shi shugaban Nijar din ya faɗa. To ta ya za a yi ku sulhu da su? Kuma idan ka ce wai in ka yaƙe su ta sama wai za a kashe waɗansu wanda ba ruwansu, to nawa suka kashe? Su nawa suka kashe? Ba da kuma za su ci gaba da kashewa don sun san ba abin da za a yi. Allah dai shirya da mu.
Hakanan ma ta wani gefen daidai ya jawo cece kuce har ma malaman Najeriya suka dinga martani zuwa ga 'yan Nijar. Wanda ɗaya daga cikin malaman da suka yi wasu maganganu daga Nijar ɗin ne ya fusata malaman Najeriya, inda ya bayyana cewa Nijar ɗin sun kawo ƙarfi yanzu ba sa buƙatar taimakon kowa. A inda yake bayyana jajircewa da ƙwazon 'yan Nijar, wanda hakan ake ganin kamar ɗaukan ɓangaranci ne da kuma ƙoƙarin haddasa rikici tsakanin Najeriya da Nijar, wanda kalaman san bai kamata malami aji yana fita daga bakinsa ba. Wanda ya kamata malami ya zamanto yana haɗa kan mutane ne da ƙoƙarin kawo zaman lafiya ba ƙoƙarin ɗaukan ɓangaranci ba. Domin bisa ga alaman yadda aka ɗauki abin akwai siyasa a cikin lamarin, duk da kasantuwar abin da ake zargin shugaban Najeriya da shi akwai kamshin gaskiya bisa ganin alaƙarsa da wato ainihin gwamnatin Faransa. Wannan jawabi dai da wannan malami ya yi matuƙar fusata mutane da dama, wanda ake ganin cewa bai dace ba, domin akwai nuna alfahari da nuna isa a cikin lamarin da kuma ƙoƙarin nuna cewa wasu ɓangarori ne ke ƙoƙarin zaluntar su. A kuma ɓangare guda kuma mun samu bidiyo da yake tabbatar da zargin da shugaban ƙasar Nijar ɗin yake wa shugaban Najeriya, inda yake tabbatar da cewa in ya zalunci Bola Ahmed Tinubu Allah yana ganin sa. Domin kuwa ba yadda zai yi masa ƙarya, kuma suna da kwakwaran hujja akan haka, wanda ake ganin cewa ya kamata shugaban Najeriya in dai abin da ake faɗa ba gaskiya ba ne su kai kotu. Jawaban da mun tattaro su waje guda wanda za ku iya sauraron su lokaci guda, wanda yake tabbatar da cewa abin da ake zargin shugaban na Najeriya gaskiya ne. Kuma in ba haka ba ya kamata ya fito ya kare kansa ta hanyar ɗaukan mataki zuwa kotu. Al'amarin da ya matuƙar ɗaure wa mutane kai, duk da wasu ɓangare na mutane abin bai ba su mamaki ba domin sun san za a rina. Domin alaƙar Tinubun da Faransa dai fa ya tsananta ta yadda lokaci bayan lokaci yana yawan zuwa Faransa, ko ba a san me suke tattaunawa ba. Alamu na nuna cewa dai fa dole a samu irin wannan makarkashiyar, domin kuwa Faransa har yanzu bata huce da koranta da aka yi daga Nijar ba. Tana neman duk wani hanya da za ta iya hucewa ta hanyar cimma burinta wajen wargaza ƙasar ta Nijar. To ba tare bata lokaci bari baku da dukkan wa'innan jawabai baki ɗaya domin ku jiya wa kunnen ku hakikanin abin da yake faruwa.
Duk da dai sun gamu da daidai da su, aka ce karo sai karo, ko shugaban ƙasa ce kai, amma kuble mashi shi an wasa, aka kuble suka ga ta yi tsami daidai kenan. Ka san ba su san soji ba kenan, ka san shi yaran Faransa ne, horon nashi a gari guda yi kamar yadda ya huɗu ce shi kawai Faransa ya iya. Shi ko wannan yayi Amurka, yayi Rasha, yayi ina ne, yayi ina ne, kuma tun daga soldat sample aka kai general. Kai ka san kanka karatun da aka yi karatu ne, gwagwarmaya da aka yi gwagwarmaya ce. Wani ɗan ƙaramin talon kawai zai talo nan shi murje ya wuce, wallahi kallon shi yake kamar ruwa, na sani kallon shi suke tsinin wani yaro. Shi yasa kawai suka kare shi suka shiga harkarsa, sai gashi an turo tsahin president da aka zo aka yi ladabi, aka yi ladabi. Yanzu na ji an fara da ya ɗauka sun yarda dole, saboda Nijar yanzu ba kayan renawa ba ce. In ka ce tas, wallahi Nijar za ta ci ba caccaransu da sozawan nan, wallahi har sai sun dankwashe ka. Na ga wata kwasa ma ta kusan mu da suka ce a ba su awa 24 su murshe mu, su ma sun zo sun yi ladabi.
Sun bi, wallahi sun bi. Ai abin ikon Allah ne. Idan Allah ya darka ko da manuhohin shi, kai dan adam sai kallo, kuma ka bi a hankali, in ba haka ba za a take da kai, sai a murje ka kai ma. Ba mu da matsala mu da kowa, in dai akwai huta ba mu da matsala. Sai ai kun san Niger da sorry Niger da wacan ƙasar duka ɗaya muke. Ah, al'ana sai yanzu, habba mana, habba mana. So za an wasa. Daji suke irin wancan farar hula ne daga an dankwashe su kawai sai zabga da gudu ya bar ƙasar. A su ba ne wannan. Allah nan sai su caccaka ka. Wallahi in yaƙin ne ma kuma duk tare su kuka yi karatu, kun san me suka ba da. Haka dan uwan dan uwa ya ce sun je Faransa karatu da ƴan Niger da ƴan ina ne. Yace ƴan Niger jarababu ne. Yace ba sa tabuwa. Haka muke kawai in ka ga mun zamna, wallahi Allah matasan mu suna da ƙoƙari. Kuma na san matasan mu za su iya yi, a ɗora su kan hanya, a waye musu kai, a hudda musu wannan mugun tunanin da aka sa musu na zaman banza. Wani matashi yana zaune ne bai san me zai yi ba, ba a horar da shi ba. Aka horar da shi, wallahi mu ba lalatattu ba ne, mu ba 'yan san banza ba ne, mu ba 'yan iska ba ne, mutane ne nagartattu ɗiyan halal. Wallahi za mu iya yi. Kuma mun san wannan gwamnati in dai da gaske take, tahiyar kuma tahiyar ake so a yi, wallahi a gyara matasa ko gani. Ni wallahi ina ganin wannan ƙasashen wani a wace ce puissance d'Afrique, waye puissance économique, wallahi duk su surutu ne a takardu ne. A horar da matasa, mu tashi aiki, mu tashi aiki. Wallahi wallahi za ka ga duk abin ya zama to labari, duk sai sun yi hijira sun zo Niger.
Na ga 'yan Najeriya suna hitowa, shugabanninsu na cewa sheri an kai musu. Babu sheri. Wanda ya yi ma wani sheri, Allah yana shaidu. Kuma Allah ya saka ma wanda an ka yi ma sheri.
A gaskiya mai girma shugaban kasa, wannan zance naku hatsi ka jiki tana tashi. Na san ba ni ɗaya ba ma, har masu sauraron mu duka, wanda duk ya ji wannan bayani tsika jikin shi sai ta tashi. Kuma dole cilas mu mai da hankali akai. Amma abin da yake ba mu mamaki kenan, su turawan ga na Faransa da mun ka kora, muna ganin cewa sun koma gida. Ashe kenan don rarraba suna an kai cikin wannan ga wuraren duka aka ta aje su ƙasashe makwabta makwabta. Duk da cewa mun ga dai yanzu ita Chad ma ta hito ta ce ita ma su bar mata ƙasar ta, Senegal ita ma tana cewa su bar mata ƙasar ta. Kenan duk suna nan gewayen mu gaba ɗaya zamme. Ko ya ne abin yake?
Wannan tsari na gewayen mu yan kurakurai ne na ƙasar Faransa, kuma shi ma sai sun zaɓa masu fata kamar mu sai su sa tare da 'yan ta'adda.
Na'am. baƙaƙe,
Haka suke yi. Ka san wani lokaci Najeriya abin yana bani mamaki. Sai da mun ka gaya musu, akwai wani da mun ka kora nan da nan wanda aka ce ma Toma Giliozo. Toma Giliozo da an ka kore shi daga nan Najeriya ya koma. Da ya koma Najeriya, da shi da wani da aka ce ma Eric Emmanuel, su ne waɗanda da sarwa.
Saboda haka ba wani rikici wanda yake tsakanin waɗannan al'ummomin. Idan akwai rikici, in ji shugaban ƙasa, ya ce to kitimirmira ce da ke tsakanin ma'aikantan ƙasashen, hasali ma ma'aikanta na ƙasar Najeriya waɗanda suke son kawo ta da zamana tsaye a Nijar, da kuma ma'aikantan Benin su ma da suke ƙoƙarin kinna hasumi a cikin ƙasar Nijar. Bayan haka shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, ya kira malaman da ma al'ummar Nijar kakab baki ɗaya na cikin gida da na ƙetare da su ci gaba da lunka addu'o'i da kunuti har sai Allah Maɗaukakin sarki ya shiga tsakanin Nijar da maƙiyanta kakab baki ɗaya. Bayan sun kammala ganawar, ɗaya daga cikin malaman ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
To saboda haka mai girma shugaban ƙasa ya ce ya kira mu don ya mana godiya akan wannan ayyuka da ake ta yi, kuma ya tabbatar mamu suna so a ci gaba da wannan ayyuka. Mu kuma mu ma mun gabatar da godiyanmu, sahihiyar godiya zuwa gare shi mai girma shugaban ƙasa da sauran mambobi na wannan wato kwamiti na koli na tsaron ƙasa ja da CNSP, kan cewa mu ma insha Allahu ta'ala muna nan tsaye, wato abin da ake yi ba za a hwasa ba, sai dai a ƙara, ba don wani abu ba, don kwanciyar hankali a cikin ƙasa, haɗin kan 'yan ƙasa, wato a ƙasa ta bunƙasa. Kuma duk wanda yake neman mu da sharri, Allah subhanahu ta'ala ya maida mai sharrin shi. Allah ya tsare Nijar, ya tsare 'yan ƙasar Nijar baki ɗaya. Kuma shugaban ƙasa ya tabbatar mana da cewa wato ƙasashen mu makwabta, balantana kamar irin su Najeriya da Benin.
'Yan ƙasar Najeriya da 'yan ƙasar Benin 'yan uwanmu ne, babu wata matsala tsakaninmu. Matsaloli da ke da kwai lokaci zuwa lokaci akan iya samun wani bi wasu wato shugabanni wanda suke iya neman su hana ruwa gudu ko su kawo matsaloli, to wannan su ne ake da wani matsala da su, amma 'yan ƙasa babu matsala. Ya tabbata mana ya san tarihi da ke wannan tsakanin wannan ƙasashe, wanda 'yan mulkin mallaka su ne suka zo suka rarraba wannan ƙasashe, amma dama mutane ne kusan a ce duka ɗaya. Saboda haka wato mu ma muka tabbatar da cewa insha Allah muna kan wannan da su wannan 'yan ƙasashen da sauran ƙasashenmu da nan ƙasar Niger, 'yan al'ummar ƙasa baki ɗaya, muna ƙara wato kiransu a cewa a haɗa kai a yi aiki tare kamar yadda ake cewa don a yi gudu tare a tsira tare. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu kwanciya hankali, Allah ya ƙara mana fahimtar juna, Allah subhanahu ta'ala ya kare Niger, ya kare ƙasashen IOS, ya kare sauran al'ummar musulmi baki ɗaya.
Murke da cewa dai su dai waɗannan ƙungiyoyi na malamai su ne waɗanda tun ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ƙasar mu Nijar ta hau wannan sabon tafarki bayan juyin mulkin da ya wakana, su ne suka fito suka tashi tsaye kwansu da kwarkwata suna kira al'ummar musulmi dare da rana domin addu'o'i da salloli da kunuti da wa'azi da wayar da kai saboda kishin ƙasa, kishin zuci da kuma tsayawa domin daga saboda tabbatar ma ƙasar mu Nijar da cikakken 'yanci. Har ila yanzu malaman tsaye suke ba sa kwana, suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zamanar da ƙasar nan tamu ta Nijar lamu.